Ku ƙara mana ƙarfin gwiwa sako muku shirye-shiryen mu, ku danna mana wannan alama ta subscribe, kana ku haɗa da ƙararrawar sanarwa domin za a sanar da ku da za mu ɗora zaɓen shi.
Da farko dai ina gaida kowa da kowa da fatan an yi sallah lafiya.
Dan Fulani, barka dai.
Yaro da babba, tsoho da matashi, ina yi wa kowa da kowa barka da sallah.
Barka kai.
Saurayi da budurwa, bazauri da bazawara, kai har da ma goro iri na, ina yi wa kowa da kowa barka da sallah.
Barka kai.
Amma ba'ada sai kuma abin da ya kawo ni.
Go ahead.
Kowa ya tsaya ko ya zauna, yanzu nan zan karanto.
Kaɗan ɗaga murya kaɗan kuma ka sassafta daidai yadda zan fahimta.
Na ci masallan nan bashin ₦130,000.
Maimaita abin da ka faɗa.
Ok.
Kaɗan ɗaga murya kaɗan kuma ka sassafta daidai yadda zan fahimta.
Cewa ne na ci masallan nan bashin ₦130,000 kuma banda abin biyan sa gaba, banda abin biyan sa baya.
Ba ƙaramin mugu ba ne ba kai a rayuwar duniya.
Kuma ya zama dole a yi min contribution don in biya bashin mutane.
Kuma ba haka ba fa.
Idan kuma ba a tallafa min na biya bashin nan ba, abin da ya faru a February to wallahi sai ya sake faru a September.
Kai, kai, yaya?
Ina zaman zama na aka ce in je in ranto.
Ƙarya kake.
Ai sai kai ta yi daga nan har Madi ya bayyana.
Kai ma wallahi da rashin biyan bashin nan to kwanda maimaita mulkin Babu Buhari.
Kai, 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 wuce.
Ka san kalmar da ta riƙa fita daga bakin ka.
Shan banza, shashashan wofi.
Sai na keta maka wulakanci.
Kai. Ka gabi nan.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Eh, le monde part en couille.